Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Asalinmu kashi na biyu. Sosai Fahad ke son Hanifa, wanda ko faɗa suka yi za ka gan shi a cikin tashin hankali har sai sun shirya. Ga kulawa sosai da yake bata, da haka ya kuma jan ra'ayinta a cikin ɗimbin ƙaunarsa. Ta ɓangarenta tana ganin Fahad ne kaɗai za ta aura ba tare da an mata gorin dangin uba ba. Ana haka Yasmin ta gama digiri ɗinta, za ta je wani training da lauyoyi suke in sun kammala karatu kafin su fara aiki. Yasir mutumin kirki ne da nutsuwa ga kuma hankali. Sun haɗu ne a Kaduna da yake tana gurin yayarsu Hidaya a Kaduna inda take training ɗin. Sai dai ta ƙi kula shi saboda ba ta son abin da ya faru ya sake faruwa. Dan ta ce ita ta haƙura da soyayya tunda matsala take ƙarawa a rayuwarsu. Duk da haka da nacinsa da jan ido da yaya Abdul, mijin yaya Hidaya, ta kula shi. Dan suna girmama shi saboda suna masa kallon kamar babban yayansu. Cikin ikon Allah magana ta yi ƙarfi, tun tana sharewa har ta zo ta yarda, da yake mutum ne mai shiga rai da wasa da dariya. Ya shiga ranta sosai, kuma ɗan Kano ne, wata harkar kasuwanci ne ta kawo shi Kaduna. Dan Yasir ɗan kasuwa ne kuma ɗan makaranta ne. Ya kammala digiri ɗinsa, sannan suna harkar kayan kicin ne a yanzu. Yaya Abdul ya yi ma Yasir magana akan cewa in dai da gaske yake ya fito. Cikin farin ciki Yasir ya ce to in ya koma Kano zai sanar da iyayensa, in ya so sai a yi magana. Hakan ya yi musu daɗi, amma suna zulumin me zai je ya dawo. Ya riga Yasmin dawowa kamar yadda ya ce. Iyayensa sun zo gurin Dadi Muktar neman auren Yasmin. Dadi bai ɓoye musu komai ba game da abban su Hanifa. Ya ce su je su yi tunani da bincike. In sun amince, yana jiran amsa. Suka tafi, bayan kwanaki suka ce sun amince kuma sun yi bincike a kansa da tarbiyyar yaransa. Kowa na gidan ya ji daɗi. An tsaida biki wata 7, daman kuma saura wata 2 ta kammala training ɗin da ta je Kaduna domin sa. Su Hanifa da twins karatu na ta nisa, kuma dukkansu sun fara karatu da ƙananan shekaru, sai karatun nasu yayi sauri sosai, sun kammala level 2 za su tafi 3, kwatsam abbansu ya dawo gida ya ce zai je gurin baffansa. A ranar da ya je, a ranar ya dawo tare da wani babban tashin hankali a gare su. Domin kuwa ya ce Hanifa ta canja course ɗin nan na medicine ta koma wani wanda za ta yi sauri ta kammala, aure zai mata. Nan da lokaci ƙalilan zai je ya sami iyayen Fahad su yi haƙuri yaron ya nemi wata kawai. Abin ba ƙaramin ba su mamaki yayi ba, ganin duk abin da yaran suke so su karanta yana barin su, kuma bai taɓa shiga sabgar zaɓa wata miji ba sai ita yanzu. Momi ta dube shi ta ce, Me hakan yake nufi, Abban Hanifa? Ka san yadda Hanifa take son karatun nan nata, kuma Fahad kai shaida ne akan irin soyayyar da suke wa junansu. In kuma ya zama dole ba za ka bata Fahad ba, shi wanda za ka bawa ita ba zai bar ta ci gaba ba ne? Katse ta yi da cewa, ki yi haƙuri Sayyada, amma auren nan dole ne, Fahad ya yi haƙuri kawai. Mami ta ce, don Allah ka yi haƙuri ta ci gaba da karatun. In ya so sai ka yi mata auren ta tafi, don ni ba zan hana ka aurar da ‘yarka ba. Banza ya yi mata kamar ba zai ce komai ba, sannan ya ce, shikenan, zan ba ta zaɓi tun da kin ce haka, shi Fahad ɗin ya fito a yi auren su yanzu, ko ta fito da miji in tana da shi, in kuma babu nan da 2 weeks zan ba ta wanda nake so. Sannan zan yi magana da dadinta akan karatunta miji. Momi shiru tai tana kallon sa, dan da ka kalle shi ka san akwai damuwa kwance akan fuskarsa, amma kuma wannan cin fuska ne, ya san Fahad ba zai aure yanzu ba. Inda ta bar shi da Hanifa a tsugune tana kuka, wanda shi yasa aka kira ta, bata daɗe da shigowa ba daga makaranta, kuma Fahad ne ya kawo ta daga makarantar. A babur ɗinsa suna ta hirarsu, tana dawowa kuma kiran mahaifin nata ya same ta. A rayuwa Hanifa bata taɓa tunanin wannan ranar za ta zo gare ta ba, wai Abba ne yake cewa ta fitar da miji ko kuma ta faɗa wa Fahad ya fito. An ya san Fahad ba aure zai yi yanzu ba tunda an yarda su gama karatu tukunna. Tana zaune tana tunani da kuka, shi ma abban nata ya bar ta ya shiga toilet. Mommy tana fita Daddy ta kira Dr. Muktar kenan, ta zayyane masa komai game da sabon abin da abban Hanifa ya zo da shi. Ransa ba ƙaramin ɓaci ba, ya kasa gane ma halin abokin nasa yanzu. Ya kwantar mata da hankali ya ce zai zo ya same shi. Bayan ta kashe ta kira Haidar ta ce, abban ku ya ce Hanifa ta ce Fahad ya fito ko kuma ta fitar da sabon mijin aure. Wata ‘yar dariya ya ce, kai Momi, har wani girma Hanifa sai da abban zai ce haka, ko dai wasa kike? Kuma abban da shi aka zauna an bawa Fahad ita? Ka san na taɓa maka wasa da irin maganar nan ko? To 2 weeks ya bata, in bata fito da shi ba ko Fahad bai fito ba zai zaɓa mata wani. Momi ta faɗa. Haidar yayi shiru yana nazarin maganganun nata ya ce, haba, haba Abba, haba dai Abba, me yasa zai yi haka? Kuma wa zai bawa Hanifa? Akwai matsala fa kenan, auren dole zai mata? Mami ta ce, Kai dai bana son wani zance, mafita za mu nema, kuma wannan abin ba fashi tun da ya furta. Shikenan Momi, jibi zan shigo Kanon, daman Faruk ya ce shi ma a satin nan da zai kama zai dawo. Ta ce i mun yi magana da shi, suka yi sallama da shi akan sai ya zo. Hanifa tana can ɗaki hankalinta in yayi dubu ya tashi, bata san wani tashin hankali ne ya same ta ba yau. Yau ban tashi a sa'a ba, ta faɗa a ranta. Kafin ta ci gaba da zancen zuci, ya zan yi da Fahad ɗina, me zan ce masa? Ya Abba zai min haka bayan ya san ina da Fahad? Kuka sosai take wanda ya yi sanadin sa ta zazzaɓi. Abba tun da ya shiga ɗaki bai fito ba, sai da aka kiran sallar la'asar ya fito, ya tarar da Momi a zaune a falo da yake Yasmin bata nan, ita kuma Hanifa na ɗaki. Da ɗan murmushi wanda kamar an mai dole ya kalle ta ya ce, "Madam, ni zan je masallaci." Ta ce, "A dawo lafiya." Ya ce, "Amin." Da ido ta bishi tana nazarinsa. Bayan sallar la'asar Daɗi ya shigo suka gaisa da Momi. "Maman twins, barka da yamma." Ta ce, "Sani daɗin yara, ya hanya, mun taso ka ko?" Ya ce, "Abin ni na kasa sarrafa shi a kaina. Wai Abdulhamid ne yake cewa zai yi wa wani auren dole, kuma ma na Khadija wanda ya san da zancen Fahad a ƙasa? To ya zo mu yi ta ta ƙare, daman ya ce ya bar min ita ko? Ni nake da ikon aurar da abata, ai tun da ba ta saba ce." Shiru Momi tai tana kallon sa, ya ce, "Ina na Khadijan take?" Ya faɗa cikin raunanin murya. "Tana ciki," Momi ta amsa. Ya ce, "Kira min ita." Ta ce, "To." Ta tafi kiran Hanifa sai ga Abban ya shigo, yana ganin sa ya faɗaɗa murmushinsa, shi kuma Daɗi ya haɗa ransa. "Daɗin Hanifa, me ya faru?" Dakta ya ce, "Ba komai baban biyu, yanzu abin da ka yi min kenan, me ya faru?" Abba ya sake tambayar sa. Tukunna, Dr. Muktar ya faɗa ba musu ya ce, "Tom." Bayan ya zauna ya dube shi ya ce, "Da gaske ne abin da na Sayyada ta faɗa min akan auren da za ka yi wa Hanifa?" Ya ce, "Haka ne," yana sunkuyar da kansa. "Me yasa to?" Daɗi ya jeho masa tambayar. "Kuma wa ya baka wannan shawarar, Abban twins?" "Dole ce ta sa, Dr. Muktar. Ba son kaina bane, amma ya zama dole ne," Abba ya faɗa cikin rauni. Shiru dakta ya ce, "Me kake nufi da dole ne, Abdulhamid?" Ya ci gaba da cewa, "Ka san dai Fahad na son Hanifa ko? Kuma an yi alkawarin bashi ita. Wannan ai harka ce ta ƙananun mutane, Hamid." Abba ya ɗago ya ce, "Zan maka bayani dakta. Yanzu bana yanayin da zan iya magana." Har dakta zai ce wani abu sai ya yi shiru ya fita ransa ɓaci domin ya fuskanci abin babba ne. Ba da fita ba sai gashi da baban su Malam Tahir. Momi tana zaune sun gama waya da su Yasmin, ta ce ta kusa sauka a Kano, ta ji shigowar dakta. Da sauri tana cewa, "Malam ka ɗauko? Ai na fito na ga ka tafi." Ya ce malam ne kaɗai zai iya masa magana ya ji Sayyada. Na kasa gane me yake faruwa da shi. Malam ya ce, "Ya isa, ina ita Hadizan?" "Tana ciki," Momi ta faɗa tana gaishe shi. Ya ce, "Kirawo ta." Momi ta kwala mata kira sai ga ta nan idon ta yi ja sosai ta fito tana gaida su. Ya dube ta cikin tausayawa don ta bashi tausayi a cikin yini ɗaya ta fita daga hayyacinta. Ta zauna a gefe. Malam ya dube ta yana nazarinta kafin ya ce, "Kin yi wa baban naki laifi ne?" Ta ce, "A'a malam." Ya ce, "To me ya faru? Muktar, kirawo shi mu ji hanzarinsa." Hawa saman yayi ya kwankwasa ƙofa ya ji shiru kawai sai ya tura. Yana shiga sai ya ganshi zaune yayi tagumi ga hawaye na zuba a idonsa. Kamar wannan mutum mai daraja yana kuka har ya wuce zuciya ya fito fili. Dr. Muktar ya faɗa kafin ya ayi ajiyar zuciya ya matsa kusa da shi ya ce, "Me ya faru da kai ne?" Yana mai taɓa kafaɗarsa. Sai juyo ya ce, "Yaushe ka shigo nan?" Shiru daɗin yayi ya ce, "Tare muke da malam, ka taso yana ƙasa." Miƙewa ya suka taho tare suka zauna a gaban malam. A nan Abban Hanifa ya gaishe da malam cikin girmamawa. Malam ya ce, "Me yake faruwa ne Hamid? Muktar ya je min da sababbin maganganu. Ko dan tsufa ya fara cin min ne ban gane me yake nufi ba?" Bai ce komai ba har sai da malam ya ce, "Hamid, kai muke jira. Idan har baka da wata ƙwaƙƙwaran uzuri, to bai dace ka yi wa Hanifa aure a wannan lokacin ba, bayan ka san da alkawarin Fahad a kanta." Ajiyar zuciya ya yi tare da gyara zamansa kafin ya dubi malam ya ce, "Amma haka ne abin da ya faɗa ma, zan yi wa Hanifa aure bisa wasu dalilai, ba wai don na takura ta ba ko musguna mata ba." Ya ce, "Wa za ka aura mata? Me yasa za ka yi mata auren?" Idonsa ne ya kawo ruwa tare da ƙara sauke wata ƙwaƙƙwarar ajiyar zuciya ya ce, "Tabbas ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Daman kamar yadda ka ce wannan rana za ta zo, ga ta ta zo. Yau zan baku labari na da yadda aka yi na zo gare ku, da dalilin da yasa na zo da kuma dalilin auren da zan wa Hanifa." Sai da ya jim sannan ya ci gaba da cewa, "Abdulhamid sunana, mahaifina haifaffen Adamawa ne, a nan aka haife su, mai suna Alhaji Ibrahim Hussein. Ne iyayenmu suka haifa, babban yayanmu Abubakar, sai Abdullahi, sai Aminu, sai Mahmud, sai ni Abdulhamid, ana kirana da Hamid. Sai ‘yan biyu Hassan da Husaini, sai kuma ‘yar autar mu Khadija. Babanmu ya dawo Kano da sana'arsa bayan rasuwar iyayensu, inda ya bar yayyensa su uku a Adamawa. Aliyu da Hamza sai kuma Hindatu, duk a can suka yi aure, sai kuma akwai wanda yake Jigawa, shi ma yayansa ne mai suna Musa. Sai ƙaninsa Mustapha da yake a Kaduna.
Babanmu matansa biyu, duk sunansu Khadija. Ɗaya muna ce mata Gwaggo, ita ce uwar gida, sai mahaifiyarmu Inna. Mu ita ta haifi kowa a gidanmu, Gwaggo kuma bata taɓa haihuwa ba. Kasancewar suna zaman arziki, ni da Khadija da babban yayanmu a gurinta muke kamar ita ta haife mu. Mun taso mun yi karatun primary da secondary school, muka shiga jami'ar Zaria ni da yayana wanda nake bi Mahmud. Gama digiri ɗinmu mun dawo gida a time ɗin babban yayanmu yayi aure, amma dai bai haihu ba. Mai bin sa ma yayi har da rabo shi, shi kuma Aminu an kusa. Kawai da muka yi ni da Mahmud muka ga ƴan uwanmu na Jigawa, muka nuna muna son su, yaya da ƙanwa ne Khadija da Na'imatu. Magana ta yi ƙarfi, iyayenmu sun yarda kuma har an sa rana. Muna ta farin ciki. To ni ban sani ba ashe akwai wanda yake son Na'imatu a 'yan Adamawa, ɗan wan babanmu. Sai da muka je wata rana biki Adamawa na ga alamu, don har haushi na yake ji. Ni kuma da na san yana son ta ba zan ce ina son ta ba. Na samu Na'imatu muka yi magana, sai ta ce min ita ba shi take so ba, ni take so. Na haka na share batunsa tunda ni ta zaɓa. Je biki an yi ana gobe za a kai amarya, al'adar garin suna bikin dare. To ni da yake muna da abubuwa sai ban tsaya ba. Na dawo Kano a ranar. Ban san yadda aka yi ba, kawai ji na washe gari an ce duk abin da nake na dawo Adamawa a ranar. Ban kawo komai ba, washe gari na koma Adamawa na tarar kamar mutuwa aka yi. Sai da yanayin kallon da wasu ke min mugun kallo a ciki har da iyayena da ƴan uwana ya sa jikina ya bani akwai wata matsalar. Na samu guri na zauna, Baffan Adamawa ya ce, "Jiya yaushe ka tafi?" Na ce tun bayan azahar na bar garin nan Baffa. Hamza ya daka min tsawa tare da cewa, "Har dare kana garin nan?" Hamma ƙarya yake, su Bashir ma sun gan shi. Shiru ina kallon sa cike da mamaki. Ya ce, "Jiya ka yi wa Na'imatu fyaɗe ka gudu, zaka ce tun bayan azahar ka tafi." Baffa Hamza ya faɗa yana kallo na. A razane na ce, "Wallahi Baffa ƙarya ne, ba ni bane. Dan ban kai dare a garin nan ba, kuma har sallama na yi wasu inna har da ita Na'imar suna tare da Khadija da Mahmud." Baffa ya ce, "Shaidar kan ɗaya Na'imatu in har ta gane su waye a kanta, domin na ji an ce tunda ta farka sunanka ne a bakinta." Wai Baffa yaushe, a ina aka yi mata? Ni ban san komai ba Baffa, mun yi sallama har da kuma fa kun san na tafi. Hankalina duk ya tashi na diga waɗannan maganganun. Ba wanda ya kula ni, na gama magana ta har na yi shiru. Na'imatu ce aka shigo da ita, tana gani na hankalinta ya tashi tana cewa, "Mungu, wallahi Allah ya isa." A razan na kalle ta na ce, "Na'ima, me nayi miki?" Ta kuma fashewa da kuka. Baffa ya ce, "Ya isa, me ya faru? Za ki iya tunawa ki mana bayani?" Kuka ta ce, "Jiya mun je bikin wasan dare sai kuɗi na suka faɗi. Ni kuma ina son siyan abu, sai su yaya suka ce sai dai na je na karɓo kuɗin wajen innarmu. Na hannunsu ba zai isa su bani ba. Na ce wata ta raka ni, suka ƙi domin an fara rawar gaɗa. Na taho ni kaɗai, ina cikin tafiya na ji an ɗauke ni kuma an rufe min ido." Ta ƙara fashewa da kuka. Ta ci gaba da cewa, "Suka danne ni, mutum biyu ne, amma na ji ɗayan yana cewa, 'Kai Hamid, ka ƙyale ta, ka taho.' Amma shi wanda aka kira ya shiru, ban ji muryarsa ba, amma tabbas an ce Hamid, kuma na ga kalan kayansa da ya tafi ne a jikinsa. Sai dai ban ga fuskarsa ba." Shiru kowa ya yi tare da yi min kallon tuhuma. Baffan ya zo ya rufe ni da duka yana cewa, "Ka cuce ni, ‘yar uwar taka zaka zalunta, ba ni ba kai har abada." Adamawa ya dakatar da hayaniyar domin gurin ya ruɗe, da ƙyar aka ƙwace ni a wajen baffanmu. Ya ce ya zama dole a ɗau mataki a kaina. Ya ce, "Baffa, wallahi ba ni bane, hasali ma dare bai min a garin nan ba." Mari Baffa Hamza ya yi min wanda na shiga tashin hankali. Shi kuwa baffan su Na'ima bai ce komai ba, sai a lokacin da ya ce tun da dama an sa masa rana, a matso da auren kawai shi zai fi komai ya wuce. Hamza ya ce ai daman ya zama dole ya aure ta tunda ya ɓata ta. Na'ima ta kurma ihu, ita ba ta so na, wai ta tsane ni, abubuwa kala-kala, har ta ce in dai ni zan aure ta za ta kashe kanta. Ta ƙara hargitsewa, da ƙyar baffan Adamawa ya sa ta yi shiru da mutanen gurin. Ya ce, "Ya kike so a yi yanzu?" Ta ce tana so a bi mata haƙƙinta kawai a kaina. Nan take Baffa Hamza ya kira jami'an tsaro, sai da na wata 5 a gurinsu suna gana min azaba, da ƙarshe aka fito da ni dan babu hujja balle su kai ni kotu. Inda na ji an ce za a ɗaura mata aure da Umar ɗan gidan Baffa Mustapha, dan an ce Bashir ya aure ta, ya ce shi ya fasa, sai Umar ɗin ya ce shi ya yarda zai aure ta saboda kar wani ya aure ta ya goranta mata daga baya. Ana shirye-shiryen bikin sai kuma aka fuskanci tana da shigar ciki. Ranar da na fito Baffa Hamza cewa yayi ba zan kwana ba, na koma gurin ubana can Kano kar na goga ma yaransa rashin tarbiyya. Haka na taho Kano, na dawo gida, Baffa ya daina kula ni, ko kallo na baya yi, baya amsa gaisuwa ta. Innarmu da Gwaggwama ko kallo ban ishe su ba. Uwana ba sa son na zo kusa da su, musamman Muhammad, duk yadda muke da shi Don yanzu an ɗaura masa aure da Khadija yayar Na'ima. Haka na zauna cikin baƙin ciki a gidan nan. Kowa na yi min kallon banza, rayuwa ta yi min ƙunci, ko ina ba daɗi. Bayan wata 7 da faruwar wannan abun, cikin Na'ima ya girma sosai. Inna Hindatu ta ce Na'ima ta dawo gidan ta haife min shegen ɗana a gaban uwata. Hakan ya fusata ni, na ce in duk duniya za ta taru ba zan taɓa karɓar ɗan Na'ima da za ta haifa ba, domin ba jini na ba ne. Adamawa ya ce in dai aka haifi yaron nan kuma ya yi kama da ni, dole na karɓa. Hakan ya so ya zama rigima ta zumunci tsakanin gidanmu da gidansu. Ni kuma na ce wallahi babu wanda ya isa ya bani ɗan da ba nawa ba. Cikin ikon Allah Na'ima ta haihu, ta haifi ɗanta namiji mai matuƙar kama da ita a cikin gidanmu. Duk da haka ba su ga alamar kama da ni a jikin yaron ba, suka ce sai na karɓa. Ni kuma na ce in dai sai na karɓi yaron nan, gara su raba ni da rayuwata, amma ɗan nan in suka matsa sai na kashe shi a gabansu ya mutu. Ganin da gaske nake, dole suka kwashe ta suka koma da ita Jigawa tare da yaron. Kuma zancen aurenta da Mustapha ya dawo suka sa in ta yi 40 sai a ɗaura aurensu. A cikin wannan halin ne Baffa ya ce ya kore ni, baya ƙaunar ganina tunda na kunyata shi a idon duniya da ‘yan uwansa. Ko labari na baya buƙatar ji, na manta da shi a cikin rayuwata. Hankalina ya matuƙar tashi sosai, na kuma tabbatar masa ban aikata laifin da ake zargina ba, amma bai kula ni ba. Haka na ɗau ƙafa na koma Adamawa na faɗa wa Baffa Aliyu, shi ma ko kallo ban ishe shi ba. Baffa Hamza da Inna Hindatu suka mun korar rashin mutunci. Na yi tunanin na je Jigawa, shi ma yayan Na'imatu suka wulaƙanta ni dan ba su bari ma na ga baffan nasu ba. Na kuma dawowa gidanmu na samu su Gwaggo da Inna suka ƙi kula ni, har ta ƙanwata Dije duk sun sauya min. Na ji duniyar ta min zafi, rana zafi inuwa ƙuna, na shiga tashin hankalin da ban taɓa tunanin za ta zo min a rayuwata ba. Wata ranar Laraba da ba zan taɓa mantawa da ita a cikin rayuwata ba, Baffa ya shigo ya same ni a farfajiyar gidanmu, ya kuma yi min faɗa ya ce kar na bari ya fito ya ƙara ganina. Haka su yayyena suka watso min kayana waje kamar ba jinin gidan ba. Dole na fito duniya. Har Allah ya sa na zo gurin malam, na sha azaba da tunani a kowane rana da yini da zai fito ya faɗi domin tunanin dangina da ƴan uwana ba su fita a rayuwata ba. Na kasa yadda cewa jinina, ƴan uwana, iyayena su ne suka aikata haka a gare ni. Na kasa kuma daina tunanin su. Dukkanin faɗi tashin da nake bayan zuwa gurinka da irin gwagwarmayar da na yi, ban manta su a rayuwata ba. Kwanciyar hankalin da ya zo min shine fita karatun da muka yi ni da Muktar. Na sawa kaina zan manta da asalina, ba zan sake taɓa furta su ga kowa ba. Har Allah ya sa na yi aure, abubuwan da suka faru a gurin aurena da Sayyada, na ji ina son na nemo su. Ko sun huce, don ko ba komai duniyar ta sani ni ba shege ba ne. Na fara ziyartar su, duk da daman nakan yawaita shawagi kafin na yanke shawarar komawa gare su. Sai da na shekara ina zuwa ina shawagi ina ganin yanayin gidanmu. Har na samu wanda ya bani rahoto akan iyayena suna raye da kowa na gidan yayi aure ya hayayyafa. Ran da na fara shiga na ga Baffa da su Inna sun ƙara tsufa. Baffa ya gane ni, amma ban fahimci farin cikin ganina ko akasin haka akan fuskarsa ba. Da farko ya hana ni ganin su Inna, daga baya ya bar ni na gansu. Suka nuna farin ciki sosai da ganina fiye da yadda na yi tsammani. Don har da kukansu, ‘yan uwana babu yabo babu fallasa, ba su ƙyamace ni sosai ba. Haka na ci gaba da ziyararsu duk da bana samun sakewa tare da su. A haka wata rana na je na ga Baffan Jigawa ya zo da shi da na Adamawa. Sun gani su ma ba su ce komai ba, amma Baffa Hamza inda ka san ya ga kashi. Haka ya dinga kyarata, ya tara yara da manyan gidan su yi hankali da ni. Kafin na shiga duniya ma ga abin da ya faru, balle yanzu da idona ya ƙara buɗewa. Duk da raina ya ɓaci kuma na ji na muzanta a gaban ƙananan yaran da na haifa da wanda ma ‘ya'yana sun girma, amma na share ba tare da na nuna alama ko a fuskata ba, na tashi na bar gidan. A irin zuwan da nake na ga yaron Na'ima mai suna Abbas wanda aka so a liƙa min. A gani na farko da yaron ban gane waye ba, yanayin kallon da yaron yake min na tsantsar tsana na tabbatar da shi ɗin ne, sannan na ji yana tambaya akan wannan ne Hamid ɗin. Na lura da kamar su da sauran yaranta dan ba za ka bambanta cewa ba mahaifinsu ɗaya ba. Haka zalika ita ma na ganta kuma da alama ta rayu da baƙin ciki na a zuciyarta, dan da ita da ‘yan uwanta da mutanen Adamawa ba su ji daɗin dawowata ba. Haka dai rayuwa ta ci gaba, ina zuwa wajen su, wani zubin in dai na je sai na dawo da baƙin ciki, wani lokacin ba yabo ba fallasa. Amma duk da haka ban gaza ba, na jure, Kuma ina ƙoƙarin kyautata wa iyayena, tunda daman dan su nake zuwa, zan musu siyayya, Baffa ya ce baya so, baya son abu daga gare ni. Ya dinga tuhuma ta ina nake samun kuɗi, wa ya bani. So masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Amma kafin shiri na gaban, yaya kuka ji labarin namu na yau? Me kuke tunanin zai faru a gaba idan Abba ya gama bada labarinsa? Wa zai aura wa Hanifa? Shin da gaske Abba shi ya aikata laifin da ake tuhumarsa akan Na'ima, ko kuwa sharrin ake mai da gaske? Yaya makomar Hanifa da Fahad ɗinta? Sai mun haɗu a cikin comments. Kar ku manta da yin subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokan arziki.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.